الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake hallara majalisinmu da muka saba karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikh Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi a nan garin Azare, jihar Bauchi. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Yau muna almuru na Talata, 17 ga watan Jumadal Ula, shekarun hijira 1443, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 12 miladiya shekara 2021. Muna karatu a cikin Kitabul Jana'iz, wato littafin da yake bayani akan hukunce-hukuncen sallar jana'iza. Karatunmu da ya gabata mun yi ne akan abubuwa da dama, daga ƙarshe muka tike akan abin da ya shafi ladubban binne gawa. Yau za mu tashi akan gabar da malam ya ce wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabr wa an yuq'ada alaihi wa an yubna alaihi, rawahu Muslimun. Malam ya ce kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hanin an yujassasa alqabr, ya yi hanin a filaste kabari, wa an yuq'ada alaihi, haka yayi hanin a zauna akan kabari, wa an yubna alaihi, haka yayi hanin a yi gini akan kabari. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Malam yana ishara ne zuwa ga hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan abubuwa guda uku. Wato yanzu karatu ya koma zuwa ga bayan an binne gawa, matsayin siffar kabari a mahanga ta addinin Musulunci. Kabari yana da wasu hakkoki waɗanda a Musulunci yake bibiyar su. Wato ladubba na kabari bayan an binne shi a shar'ance, akwai ladubba wadda suka danganci hani akan girmamawa, ko kuma da suka danganci wato kiyaye shi kada a wulaƙanta shi. Musulunci ya hana azzama kabari, girmama kabari da bambanta shi da sauran kaburbura, lura da wanda aka binne din. Lura da wanda aka binne baya sa a bambanta kabari da sauran kaburbura ta hanyar yi masa wani abu da zai bambanta shi, ko gini, ko yi masa plasta, ko yi masa wata kwalliya, ko ɗaga shi a yi masa tudu a yi shi kamar dakali, ballantana a sanya masa wani tiles, ko a yi masa rumfa, ko a sanya masa wata fitila ta musamman, ko a yi masa wani rubutu na musamman don wato ƙawata shi da kuma girmama na cikin kabarin. Dukkan abin da zai sanya kabari ya zama ya bambanta da sauran kaburbura ta fuskar girmamawa da kuma darajawa da kuma bambantawa da sauran gawawwaki, wannan haramtaccen abu ne a addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tajsisun kabar, a wata riwaya taqasis, duk ma'anarsa ɗaya. Duk abin da za a ƙawata kabari da shi wanda ya shafi filas cewa ko kuma mulmulewa ko kuma shafewa ko kuma fentewa, duk yana ma'anar taqasis ko kuma tajsis. To ba a yi wa kabari wannan. Sannan ta fiskar girmamawa an hana gina shi, ba a gina kabari ko a gini a kansa, ko kuma a gine shi a bambanta shi a nuna wannan kabari ne na wani ko kabari ne na musamman, ba a yi. Amma makabarta gaba ɗayanta a gine ta don a san wannan makabarta ce, a kiyaye dokokin makabarta, to wannan baya ɗaukan hukuncin gina kabari. Wannan makabarta ce gaba ɗaya, gidan ne gaba ɗaya aka kewaye shi.
So baya daga babi na girmamawa na mamata, yana babi ne na wato kiyaye alfarmar kabari. So kuma yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi shine kiyaye alfarmar kabari. In kun kula a wannan hadisin ma an hana an yuqa'ada alaihi, an hana a zauna akan kabari. So abin da ya zo na hani dangane da plus cewa ko kuma ginawa ko kuma yin masallaci a kai ko kuma rubutu, wannan waɗansu abubuwa ne da hani ya zo a kansu, kuma abin da ake nufi da su shine a nisanci girmama al'amarin kabari da waɗannan abubuwan da abubuwan da suka yi kama da su. Abin da ya zo kuma wanda ya shafi hana zama a kan kabari, hana wato tafiya a kan kabari, wannan kuma yana da alaƙa ne da ainihin daraja shi kabarin da kiyaye alfarmasa cewa wannan kabari ne. An gane ko? Shi yasa a musulunci sai ya zo cewa shi kabari ana ɗaga shi daga ƙasa saboda ya bambanta da ƙasa wurin takawa, wurin tafiya. A san cewa wannan tudun kabari ne, kada a yi tafiya a kansa don ba a yi, kar a zauna a kansa don ba a yi, an hana. An fahimta ba? So za a ba shi alfarmarsa ta cewa shi kabari ne. To shi sa sai a raba shi da ƙasa ya ɗan yi tudu gwargwadon ɗani ɗaya, kuma gwargwadon ƙasar da za ta saura madadin gurbin da aka sa gawa a cikin kabari. Wannan ƙasar ita ake mayarwa kan kabarin a rufe. Don haka sai ƙasar ta zama ta yi tudu ba kamar yadda aka fidda ita, tunda an yi rami an sa mutum a ciki, to gurbin da aka sanya mutum a ciki ai ƙasarsa tana waje. To in an mayar wa kabarin to dole zai zama yayi tudu kenan. To amma wannan ƙasar da za a mayar ta, wato ba za ta ɗaukaki kabarin da ya wuce ɗani ɗaya ba bisa yadda ake kyautata zato. Da haka ba a ɗaga kabari sama da ɗani ɗaya, kuma ba a ɗauko wata ƙasa ko wani kayan gini daga wani wuri a zo a ƙara wa kabari. Ƙasar wajen ita kaɗai ake mayarwa, ba a kawo wata gudumawa daga wani waje don ƙara wa kabari tudu ko kuma ƙara masa wani ado ko wata kwalliya. Da haka a musulunci ana ɗaga kabari, sannan kuma ɗagawan kar ya wuce ɗani ɗaya, sannan kuma ya yi tozo. Ya yi tozo wato samansa ya yi doro, ta yadda babu wani abin da zai iya zama a kan kabarin, tunda an hana zama a kai. To idan an shimfiɗe samansa ya zama kamar tabarma, ya yi tudu kuma an shimfiɗe samansa an lailaye shi kamar dakali, to ai zai zama kamar wurin zama, dabba ma za ta iya kwanciya a kai. To amma idan samansa ya yi tozo ba zai yi daɗin zama ko kwanciya ba, naka hatta dabba ba za ta mai da shi wurin kwanciya ba, don ba za ta ji ta comfort a kwance ba. Don haka kaga an sallame ta. Sannan hatta ruwan sama ba zai zauna a kan kabarin ba, balle ruwa ya kwanta a kai har ya rubzar da shi. An gane ko? To kaga wannan ɗaga shi daga ƙasa da kuma yi masa wannan tozon duka yana babi ne na kiyaye alfarmarsa. A ɗaga shi daga ƙasa don kar a mayar da shi wurin takawa, wurin hidimomi. A yi tozo don kar a mayar da shi dakalin hutu. An fahimta? Kuma kan ruwa ya kwanta a kai domin ya lalata shi. To amma ɓangaren girmamawa kuwa, to dukkan dangin abin da zai zama girmamawa ne da bambantawa, musulunci ya hana. Ya zo cikin hadisin Abul Hayyaj al-Asadi, yake cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce da ni, bana aike ka da irin aikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mini ba. Manzon Allah ya taba aika na, zan aike ka irin aiken da manzon Allah alaihi salatu wasallam ya mini. Allah ta da timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Kada ka bar wani gunki face sai ka rushe shi, sai ka kawar da shi. Duk yadda kaga gunki a halitta da aka yi mai tsarin halitta irin ta mutum ko tsarin halitta irin ta dabba, wannan shi ake cewa gunki a wannan yaran. To ka shafe shi, ka kawar da shi.
Wala kabran mushrifan, kuma kar ka bar wani kabari wato ɗaukakakke, kabarin da aka ɗaukake shi, illa sawaitahu, face ka daidaita shi da sauran kaburbura. Tunda an riga an yi musulunci, da a jahiliya suna da irin wannan bambance-bambancen kaburbura suna da shi. To duk kabarin da ka gan shi an bambanta shi da wani kabari, to alama ce ta ana girmama shi girmamawa ta musamman, wala Allah ana dukufa a kansa ma ana neman bukatu. Da haka duk kabarin da ka gan shi ya fita daga hayyacin kaburbura, ka mai da shi irin sauran. Shine wa Allah wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Duk kabarin da kaga ya bambanta, an ɗaukake shi, to ka daidaita shi da sauran kaburbura. To baya daga makabarta ta musulmai ka shiga makabarta ka ga wani kabari ya bambanta da sauran kaburbura ta hanyar gini ko ta hanyar wata kwalliya ko wani ado, baya kama da makabarta ta musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bambanta tsakanin kaburbura da wani tsari na azzamawa na girmamawa, duk saboda wato gudun kada kar a bautawa na cikin kaburburan nan, domin wata al'ada ce da a jahiliya aka gaje ta kabirin an kabirin, bautawa kaburbura. Wannan tsohuwar bauta ce da shaidan ya dasa a cikin ainihin wato zukatan mutane, wanda tun Annabi Nuhu abin da ya ta yaƙi da shi kenan alaihi salatu wassalam, har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya tadda wannan masifa a cikin Larabawa, kuma ta riga da ta yi ƙarfi, kuma har yanzu tana nan tana sara, tana binan, tana naso a cikin zukatan waɗansu. Shine wato azzama kaburbura, girmama kaburbura da dukufa da neman bukatu a wajen waɗanda suka mutu a ciki kuma suke cikin kaburburansu, wanda wannan hankali ma ba zai karɓa ba. Hankali in an bar mutum da iya hankalinsa da fitrar da Allah ta'ala ya halicce shi da ita, ba zai dukufa yana neman buƙata a cikin na kabari ba, domin na cikin kabari zai biya maka buƙata da ba a ji an binne shi ba. Wanda asalin wanda yake biya wa kowa buƙata shine Allah, ai shi rayayye ne, baka ji ya mutu ba, kuma ba mai mutuwa ba ne. Amma duk wanda ya mutu numfashinsa ya ƙare, aka je aka binne shi, yaushe zaka nemi buƙata a wajen shi? Yana da wata buƙata da ta wuce rayuwarsa? Kai kana da wata buƙata sama da rayuwarka? In ji lafiya kawai idan ka rasa, kana iya salwantar da komai don ka same ta, balle rayuwa. To amma har ya tafi rayuwarsa ta kubuce masa, duk bai iya yi wa kansa amfani ba, sai kai yanzu ne zai maka wani amfani? Har yaushe? Kuma kana da tabbacin cewa akwai shi ma a wannan wurin? Wata ɗaya ne fa ya kumbura ya fashe, shikenan ya zama ƙasusuwa, ya zama ƙwarangwal, daga baya ya zama ƙasa. To kana da tabbacin cewa yana ji? Idan ya jin, kana da tabbacin cewa zai iya amsa maka? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ta'ala ce waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba, kuke nufin su da buƙata, ba sa iya mallakan daidai da ɓawon da ke jikin ɗan dabino, farin yadin nan da ke farar takarda da ke jikin ƙullon dabino, ba su mallaka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, idan kun kira su ma ba sa jin kiran naku, saboda sun mutu, sun mutu. Walau sami'u, kaddara ma su jin, in sun jin, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Haka Allah ya ce. Kuma haka wannan shine hakikanin lamari. In an barka da hankalinka ma ya kamata ka san haka, ba zai iya amsa maka ba. Domin yadda ya samu kansa kadai yana nuna maka cewa wato damarsa ta ƙare. E sosai. A kulle mutum a cikin tsumma, a tangire-gire da shi, a je a cusa shi a cikin rami, a jera, a sa ƙasa a rufe, kuma duk a ce yana da sauran dama? Ai damarsa ta ƙare. Walau sami'u mastajabu lakum, da za su ji ma ba za su iya amsa muku ba.
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Yadda za ku gane kun yi aikin banza, ranar alkiyama idan an tashi za su kafircewa wannan roƙon da kuka yi musu, kuma shirka ne. Sai Allah ya kira wannan roƙon shirka, saboda shirka ne. Ranar alkiyama za su kafircewa wannan shirkar da kuka yi, kuka je musu da buƙata, kuka bar Allah. To ran alkiyama in an je gaban Allah za su yi baran-baran da ku, za su kiyarda, za su kafirce, su ce ba su san kun yi ba, ba ruwansu. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Allah ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Za a wayi gari su waɗanda aka bi ɗin za su zo su yi baran-baran da waɗanda suka bi su. Su waɗanda suka bin har su dinga yi musu ƙofar cewa da a ce suna da damar a dawo duniya da sun ga wulakanci, da a nan za su juya musu baya. To amma ba halin dawowa. To Allah ta'ala ce ranar alkiyama haka za su kafirce wa shirkar da ainihin wato aka yi musu. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba mai gaya maka abin da zai maka amfani kamar Allah. Wannan shine zancen gaskiya. Ba mai faɗa maka gaskiya, ya gaya maka abin da zai maka amfani don ka amfana, ya gaya maka abin da zai cutar da kai don ka nisanta kamar Allah. Bakka da masoyi mai sanar da kai ya kamata kamar Allah. Ko in kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka mu fahimta cewa wato baya daga musulunci girmama kaburbura, irin girmamawa ta neman bukatu, irin girmamawa ta nufi da buƙata, girmamawa ta bambantawa da wasu kaburbura. Duk musulunci bai yadda da wannan ba. Amma kabari yana da hakki na a bashi alfarmasa ta cewa shi kabari ne, wannan wurin kabari ne, to yana da alfarma, kar a taka shi, kar a zauna a kansa, kar a bi ta kansa da takalmi. Hatta kaburbura ba a tsallaka kaburbura da takalmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana tsallaka kaburbura da takalmi a makabarta, sai ya dakatar da shi, ce ya sahiban na'alaini ko ya sahiban sabtiyataini ikhla'na alaika. Ce kai wannan mai silifa, cire takalmanka. Ba abin kaburbura da takalma. To ba wai makabarta ce ba a shigar takalma. Wasu suna fahimtar cewa makabarta ce ma ba a shigar takalma. Zai ga a gate din makabarta ana ta ajiye takalma. Mutum ya tafiya tazara kusan rabin kilomita wata makabartar yana tafiya ba takalmi a kafarsa. Ba haka ake nufi ba. Ana shiga makabarta da takalma, amma ba a bin kaburbura da takalma. Idan za ka tsallaka kaburbura ka cire takalma, amma makabarta ka iya tafiya da takalmanka. Abin da yake nuna cewa ana shiga makabarta da takalmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba da labarin dawo da ran mamaci bayan an gama binne shi, za a dawo masa da ransa, a tashe shi, a zaunar da shi, a sa masa ransa, har ma yana jin wato takun takalman masu binne shi idan sun juya. Wa innahu la yasma'u khafqa ni'alihim idza wallaw mudbirin. Annabi alaihi salatu wasallam yana jin takun takalman su, yana jin ƙarar takalman su idan sun juya suna tafiya. A kaga kenan an je da takalmi. Don haka kenan ba makabarta ce ba a shiga da takalmi ba, alfarma ta kabari ne ba a tsatsallaka bin tsakanin kabarbura da takalma. Amin. Sannan daga cikin wato kiyaye alfarmar kabari, ba a zama akan kabari, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Manzon Allah salama ya tsoratas dangane da zama akan kabari, yake cewa la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatuhrika thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun min an yaq'uda ala qabrin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wato ɗayanku ya zauna, a ce ya zauna a kan garwashi, garwashin nan ya ƙona masa tufafi, ya kuma iso zuwa ga fatarsa ya ƙona shi, ya fi masa alheri akan ya zauna akan kabari.
Kan ya zauna akan kabari. Kaga wannan yana nuna ana kiyaye alfarmar kabari. Da haka ta babin kiyaye alfarma, kabari yana da alfarmar da za a kiyaye ta, ba za a zauna a kai ba, za a yi tafiya a kai ba, za a tsallaka da takalmi ba da sauransu. Sannan ta babin an hana girmamawa kuma ba za a bambanta shi da saura ba ta hanyar gina shi ya zama masallaci, ko kuma ta hanyar abinan yi masa fitila, ko kuma ta hanyar yi masa gini, ko kuma ta hanyar yi masa filasta, ko kuma sanya masa wani kayan ado, balle a yi masa kanofi. Na ga wasu kaburbura guda uku a ƙasar nan, a nan ƙasar da aka musu kanofi, aka yi musu dakali na tiles, kuma aka zo aka zuba gravels a kansu, kuma aka sa interlock a gefe, sannan kuma aka yi kanofi maganin rana da kuma ruwan sama. Jahili macacce ne ko da yana da rayi. Kaga wannan jahilci ne. Eh, ya wuce jahilci, mahauka ce, duka ne ba sa yi, shi yasa ba a ɗauke su mahaukata ba. Domin mai imani wanda ya yi imani da rayuwar kabari ta barzakhu da yadda take, har ya yi tunanin cewa kabari yana buƙatar inuwa. Wanda ya san ni'imar kabari, yanzu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta shi da ni'imar kabari, Allah ka arzuta mu da ni'imar kabari. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta, za a sanya masa tufafi na aljanna, a yi masa shimfiɗi daga aljanna, a buɗe masa taga daga aljanna, da haske da ƙamshi da sanyin aljanna suna iso masa. Za kuma a buɗe masa kabarinsa maddal basar, iya ganinka duk girman falo ne na kabarinsa zai hidimarsa. Ina ruwansa da rumfarka? Ina ruwansa? Ya san ma ina kake ne? Ina ruwansa da kai? Idan kuma bai yi sa'a ba, Allah ya kiyaye mu daga azabar kabari, ya kasa amsa tambayar da aka masa, waɗannan abubuwan su za a sauya masa su zama na wuta. Tufafin gidan wuta na leda mai ɗaukar ƙuna, shimfiɗin gidan wuta na leda mai ɗaukar ƙuna. Za a buɗe taga da zafi da ɗoyi da duhu na gidan wuta da hayaƙi su turnike shi, kuma a ƙara matse masa kabarinsa ta yadda haƙarƙarinsa na dama sai ya shiga cikin na hagu sun saɓa. Sannan ga macizai, ga kunami, ga kuma ainihin wato azaba. Gudumar da idan an doka masa ita sai ya nitse cikin ƙasa, ƙasan bakwai ta sake dawo da shi, ta burtso shi a sake daka masa. Rumfarka me za ta mar? Kai ka zo ka masa tiles, ka masa rumfa, kuma yana ɗiban jinɗa. Me ya amfanin rumfarka? To yanzu wanda ya yi imani da wannan abin da muka yi imani da shi, har ka zo kai masa magana yi wa kabari wani ado da masa rumfa da waye da sauransu. To kaga wanda ya zo yake yi fa, kaga mahaukaci ne, mahaukaci ne. Allah ya kiyaye, Allah ka sa mu cika da imani. To wannan kenan. Sai malam ya ce wa kana idza faragha min dafnil mayyiti wa qafa alaihi wa qala istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'alu. Rawahu Abu Dawuda wa sahahahu al-Hakim. Malam ya ce wa kana idza faragha min dafnil mayyiti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya kammala binne mamaci, wa kafa alaihi, sai ya tsaya a kansa, a kan kabarin. Wa qala, kuma ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara Allah, was'alu lahu tathbita, ku roƙa masa tabbatar harce, fa innahu al'ana yus'alu, domin yanzu za a tambaye shi. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, al-Imam al-Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. To wannan mas'ala mun ambace ta a lokacin da nake ambacin ladubba Na binne gawa. Ladabi na ƙarshe na bakwai da na ambata shine yi wa wannan mamacin addu'a bayan an binne shi. Wannan lokacin lokaci ne mai matuƙar muhimmanci. Idan ka ɗebe lokacin yi masa sallah, to lokaci na biyu da ya fi muhimmanci game da yi masa addu'a shine wannan lokacin bayan an kammala binne shi. Idan an kammala binne shi, za a zo a yi mashi tambaya. Ba jiran ku za a yi ba, iya jiran da ake muku kammala binne shi. In kun kammala binne shi kuma, to za a zo a yi masa tambaya. Da haka yana buƙatar wani ɗoki daga wajenku da wata gudumawa daga wajenku. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tsaya akan kabarin ya yi masa addu'a, kuma a wannan gawar ya mata addu'a. Kuma sai ya umarce mu ya ce ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbata harshe. Abu biyu: ku roƙa masa gafarar Allah, ku roƙa masa tabbata harshe. Don a nuna maka cewa shi fa Allah Maɗaukakin sarki babu wata jarrabawa da zai jarrabe ka ya zama cinta wannan jarrabawar ya sanya ka cancanci abin hannunsa don ka ci. A'a, har yanzu kuma in ka ci jarrabawar Allah, kana kuma da buƙatar ya gafarta maka, ya maka rahama. Yanzu ku roƙa masa harcensa ya tabbata. Za a tambaye shi, tabbata harshen shine ya amsa yadda ake buƙata. Sannan kuma idan ya amsa yadda ake buƙata, ku roƙa masa kuma Allah ya gafarta masa. Don ba in ka amsa shine ka gama tsira ba, kuma kana buƙatar Allah ya gafarta maka. Babu wani face na da zunubi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce da shi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah yayi haka ne don ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da ma tukuna baka yi shi ba. To in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki wato zai gafarta masa, mana yana da buƙatar Allah ya gafarta masa, ai babu wani kuma da ba buƙatar gafara Allah. Kaga ba za a yaudare mu da waɗansu mutane a ce su sun kai wani matsayi na yaƙini, sai dai a nema a wajensu. Su sun wuce aljanna, raba ta ma suke yi, su kaza da sauransu, a yi ta zare mana ido, ana mana barazana, ana mana waye. Ga Alkur'ani muna gani, muna da wani wa'azi da ya fi Alkur'ani. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar Allah ya gafarta masa, to waye kuma ya saura wanda za a zo a ce mana shi kuma ya wuce gafara Allah, ya samu yaƙini, su ne masu raba aljanna, in ka so shi ma kawai kai dan aljanna ne? Ko zai sa ka aljihun babban riga je kai ka aljanna, ko zai kwashe ku mutum 70,000 ya je kai aljanna, ya sake dawowa ya sake ɗibawa ya je kai aljanna. Haka aka ce wani wali wai zai saboda rena lahira. Kuma abin takaicin, abin ban haushi, sai ya yi jido ya yi jido can, wai sai a gano shi. In an gano shi ma ba a gano ta'adin da ya yi ba, ashe ya ɗebi trip trip ya kai aljanna. Ci kai me kake har yanzu baka tafi ba? Kaga wannan wato Allah gaba ɗaya aka manna wa jahilci da gazawa a cikin mulkinsa. Eh sosai. A daidai lokacin da suke girmama waliyansu, in ka nutsu sosai sai ka ga suna sukar Allah, suna sukar manzon Allah sallallahu alaihi. Yanzu a farfajiyar kiyama da Allah ya ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Mulki yau na waye? Kuma an yi tsit. Kuma Allah da kansa, mulki na waye? Kowa ya yi shiru. Alkur'ani yana gaya mana haka, sana ce akwai wani wai yana da ikon da zai dinga jida yana kaiwa aljanna, yana jida yana kaiwa da waɗanda ake so da wanda ba a so su shiga aljanna, duk yana ta ɗiba, yana ta ɓarna. Wai an gano shi ma ba ɓarnar aka gano ba, ce aka da shi kai kuma me kake aka maka Allah har yanzu baka tafi aljanna ba, kana ta suku suku. Wai lahira aka maida haka. Kaga an nuna Allah bai san abin da aka yi ba, an manna masa jahilci. Sannan an nuna Allah ba shi da iko a cikin mulkinsa. Wani yana iya shiga cikin sarautar Allah ya abin da ya ga dama. Wanda kuma gashi nan yanzu ma ana rayuwa a haka mutane a duniyar ma mutane suna da haka. Mutum ya kasa ɗaga hannu ya roki Allah, sai ya ga cewa kai idan shi da Allah ne Allah ba zai masa ba. Sai ya je ya samu wani kazami sai ce ga bukatarsa, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bashi a masa kawai. Dan ya tsaya gaya wa Allah abin ba zai yi yadda ya kamata ba. Eh mana raba sarauta ne kenan. Cikin mulkin Allah akwai wasu wanda suna da ikon su yi maka, har ma za ka je ka biya su saboda suna da ƙarfin ikon su yi maka. Gashi nan mutane da ƙiƙai Marasa hankali ana ta cutar su, ana zalunta su kawai, amma su dabaru, amma wayo, a nuna ma hotonka a ruwa, a nuna ma waɗansu abubuwa a maka duk, kuma su dabaru ne kawai da abin abuna. Shikenan sai kai kuma sai ka ƙara gamsuwa cewa lallai wannan abun zai yi. Allah kan gaba ɗaya ka faka shi, ga wani mai yi maka. Na mamakin wanda zai je ya biya a nema masa buƙata, ko a wajen Allah ne, ko a wajen Allah ne ka je ka biya a nema maka a wajen Allah, kai ɗin mai raba ka da shi da za ka je ka biya a nema maka? Kuma yanzu akwai wani isasshe akan Allah da zai karɓi kuɗi ya sa Allah ya yi? Ai kaga nau'i ne na damfara. Mu ji tsoron Allah, mu daga junanmu nasiha. Idan ɗan uwanka yana da buƙata ta addu'a, to ya roƙe ka ka taya shi. Wannan a sunna an yadda ka taya shi addu'a, amma ba kayan sayarwa ba ne. Ka taya shi addu'a, ka iya bakin ƙoƙarinka. In ka ga alamar yana da buƙata ko bai nema ba, taya shi, yi masa a bayan idonsa bai ma sani ba, tafi karɓuwa. Za a karɓa kuma kai ma za a yi maka madadin haka. Duk an karantar da mu wannan. Amma ka zauna kawai ka baje, a zo ana biyan ka kuɗi kuma kana nemowa a wajen Allah, haka aka mai da Allah? Ko ba haka ba? Wannan kuskure ne, hanya ce ta taɓewa. So mu fahimci cewa lamarin Ubangiji wato ya wuce yadda duk muke tsammaninsa, kuma ba za ka taɓa gane lamarin Ubangiji na haƙiƙa ba sai ka tsaya akan Alƙur'ani da sunna. In ka tsaya Alƙur'ani da sunna tsaf, za ka gane musuluncin nan, ka gane Allah, ka san shi, kuma ka san hakkokinsa, kuma ba za ka taɓe ba. Amma da zaran an bar Alƙur'ani da sunna, to an shiga hanyar lalacewa da taɓewa kenan. Allah ka shiryar da mu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki zai jarrabu wanda aka binne shi da tambaya. Mala'iku za su tambaye shi tambayoyi masu sauƙi: waye Ubangijinka? Me za ka ce dangane da wanda aka turo maka? Me addininka? Kaga wannan tambayar in an maka ita yanzu ka san amsarta. To daga nan ka san ba hadda ake buƙata ba. Kwarai. Kaga baka buƙatar hadda cewa idza matal abdu wa idza matal abdu ja'ahu malakani, baka buƙatar hadda. Ba na hadda ba ne, kawai tawfiki ne daga Allah. Tawfiki ne daga Allah. Kuma an faɗa maka key point ɗin, ga abubuwan da za a tambaye ka. Mandar Salma ya ce idan ka amsa sai ka dace da waɗancan wato shimfiɗi da tufafi da taga ta aljanna da muka ambata a baya. Allah ya sa mu dace. Amma idan harcen mutum ya yi nauyi a daidai wannan lokacin, sai ya ta ƙoƙarin tunawa, sai ya ta ƙoƙarin tunawa, ba zai tuna ba. Su ya ji mutane suna faɗan wani abu, ba zai iya tuna me ake faɗa ba. Wannan abin sai ya kasa tunawa, to bai samu tawfiki ba. Wannan yana daga cikin sharrin shaiɗan, da yadda shaiɗan yake ruɗar da ɗan adam ya rikita masa addininsa. In ya labbasa maka gaskiya, ka rayu akan ɓata, to sai a wayi gari wannan amsa sai ta mutum ya gagar faɗanta. To daga nan sai Allah ya ba da umarni wa waɗannan mala'iku a ci gaba da cajinsa. To shine shimfiɗi da tufafi na wuta da ɗoyi da hayaƙi da duhu da fitina, sai su jarrabu mutum. To kaga al'amari ne da mutum yake buƙatar gudumawa sosai. To bayan mun binne mutum, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku roƙa masa tabbata harshe, yanzu za a tambaye shi. Sannan ku roƙa masa gafara Allah. Kowa yana neman Allah ya gafarce shi, Allah kai mana gafara. Da haka kenan akwai buƙatar mu ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbit 'inda al-mas'alati mantiqahu. Ya Allah ka gafarta masa, ka ji kansa, ka tabbatar da furucinsa yayin tambaya. In mace ce, Allahumma ighfir laha warhamha wa thabbit 'inda al-mas'alati mantiqaha. Ya Allah ka gafarta mata, ka ji kanta, ka tabbatar da harcenta yayin tambaya.
Ko Allahumma ighfir li fulanin, ka ambaci sunansa, Allah ka gafarta wane, gafarta babana ko mamata. Ka tabbatar da harcensa yayin tambaya. Wannan shine abin da mamaci yake buƙata idan bayan mun binne shi mu yi masa. To wajen yin wannan addu'a sai a bi ladubban addu'a ta hanyar wato fuskantar alƙibla da kuma ainihin wato ɗaga hannu. A fuskanci alƙibla a kuma ɗaga hannu, sai a roƙa masa wannan kafin ainihin a tafi. Sai dai wato ba a samu ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa sahabbai, tun da gashi ya tabbata yana tsayawa akan kabarin, amma ba a rawaito cewa in ya tsaya akan kabarin wato yana sa su su jawo salati goma goma, sannan su yi kul huwallahu kafa uku uku, Allah ya ji kan iyaye da kakanni, ai kuma idza jaa Allah ya kaɗe fitina, ai kuma li'ila fi quraishin, aniyar kowa ta bishi, sai a shagala kuma da waɗansu abubuwa kuma. Shi yanzu wannan mamacin buƙata yake ku roƙa masa gafara Allah da tabbata harshe, tambayar sa fa za a yi, ka tsaya kana ta wani abu daban daban kuma tambayar shi fa za a yi yanzu, kai kuma ka tsaya kana ta iza ja'a da kul huwa da alam nashara. Tambayarsa za a yi, ka roƙa masa Allah ya gafarta masa, ya ba shi ikon amsa tambayar da za a masa. Wace damuna mai albarka kuma a nan wajen yanzu? A ce masallaci mana a je a roƙi wannan kuma. To a riƙa sanin kowane likulli maqamin maqal, kowane wuri da abin da ya dace a ce a wajen. To amma ka sa gawa a gaba kuma kana roƙon damuna. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce wa yustahabbu ta'ziyatul musabi bil mayyiti, wato mustahabbi ne an so ta'ziyatul musabi, rarrashin wadda aka jarraba, bil mayyiti, da mamaci. Wadda aka jarrabe shi da mamaci, babansa ya mutu, ko gyatuma tasa, ko matarsa, ko ɗansa, ko kawunsa, ko baffansa, ko wani ɗan uwansa ƙaribinsa, ko abokinsa, duk dai wanda aka jarrabe shi da mutuwa, to masifa ta same shi. An gane ko? Jama'a, mu yi wa kanmu adalci. A haƙiƙanin al'amari, duk wanda wato masifar mutuwa ta same shi, masifar mutuwar kala biyu ce. Akwai masifa ta haƙiƙa, akwai masifa wacce ba ta haƙiƙa ba, ta kara, masifar kara. Wanda haƙiƙanin mutuwa ta same shi, kamar babansa ya rasu, kaga masifa ta haƙiƙa ta same shi. Gyati masa ta rasu, mahaifinsa rasu, kaga haƙiƙatan masifa ta same shi. To amma wani daban sai ya zo sai ya zauna a wajen, shi ma a zo ana gaishe shi. To shi wannan daban ɗin wanda masifar bata same shi a haƙiƙa ba, ya zo ya yi zaman kara, to irinsa irinsa shi yake kawo siyasa wajen, shi yake kawo taɗin ƙwallo wajen, shi yake kawo, saboda masifar ba ta cinsa. Ita kuma ba a ƙaryarta. Eh, an maka mutuwa, ni kuma na zo in gaishe ka ne in rarrashe ka, ba ni aka yi wa ba. Me kama wannan adalci? Amma in zo in ƙaƙaba a kaina, eh lalle an mana mutuwa, in zo in zauna a jikinka, an mana mutuwa, an mana mutuwa, an jima kaɗan hauta ɗin siyasa, an jima kaɗan hauta ɗin ƙwallo, an jima kaɗan hauta ɗin kokawa da shaɗi da waye da sauransu. Alama ce ta cewa masifar ƙarya na rungumo. So akwai masifa ta musamman wacce take sa, shi yasa manzon Allah sallama lokacin da Ja'far dan Abu Talib ya rasu, ai kun ga Ja'far dan Abu Talib dan uwansa ne, dan baffansa ne, amma a lokacin sai ya bambanta tsakaninsa da iyalan Ja'far. Yace isna'u li ali Ja'farin ta'aman fa innahum atahum ma yushghiluhum. Iyalan Ja'faru ku musu abinci, ku kai musu abin da zai shagaltar da su ya same su. Abin da zai shagaltar, bai yi wata kara ba, ya ce to abin da zai shagaltar da mu ya same mu. Sai ya ce abin da zai shagaltar da su ya same, saboda me? Saboda duk yadda ka san musifa, to za ka samu akwai wanda kai tsaye ta fi shafarsa. To wanda kai tsaye ta fi shafarsa nan, to shine masifa ta same shi. To ɗan uwanmu ne, yana buƙatar mu rarrashe shi, mu gaya masa abin da zai kwantar masa da hankali, mu ɗebe masa kewa da kalamai. Wannan shi ake cewa ta'aziyya. Ta'aziyya shine rarrashi da ba da haƙuri. An gane ko? Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta'aziyya, yana rarrashi, yana ba da haƙuri. An rawaito Wata daga cikin ‘ya'yansa ta aiko masa ga faɗanta yana cikin gargara da alamun mutuwa zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aika mata, ya ce ta kira akan ya zo, lallai ya zo. Sai ce a koma a ce mata, a koma a ce mata, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biqadarin musamma faltasbir wal tahtasib. A koma a ce mata idan Allah ya karɓi wannan yaro kayansa ne, ba a fushi da wanda ya karɓi kayansa. Walahu ma a'ta, a lokacin da ya bayar kuma dama ba ya bayar duka ba ne, balle yanzu a yi masa runto don ya karɓa. Abin da ya bayar ma dama yana cikin, bai fita daga mulkinsa ba. Wa kullu shay'in indahu bi qadarin musamma, kuma shi a wajensa komai dama yana da gwargwadon ajalinsa, kuma ya riga ya yi wa kowane abu iyaka. To in ya karɓa iyaka ce ta zo, ya riga ya yi dama. Faltasbir wal tahtasib, a gaya mata ta yi haƙuri, ta nemi lada a wajen Allah. Ta sake aikowa ta ce ya yi haƙuri dai shi ya zo. To abin da muke buƙata a nan shine yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya tura mata da kalamai na kwantar da hankali. Wannan shi ake cewa ta'aziyya. To mu yanzu abin da duk kaje al'ada ta tanada na kalmomin rarrashi da kwantar da hankali yana cikin ma'anar ta'aziyya. Yaya haƙurinmu, sannunmu fa da abin da ya faru. Wane ya zo ka'ida, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba ku haƙurin rashinsa, ku yi haƙuri. Irin waɗannan kalmomin da muka saba gaisuwar mutuwa da su, to suna cikin ma'anar ta'aziyya. Ba sai ka je ka tarjama wancan abin da aka rawaito daga Annabi sallama ka ce kai sai da shi za ka yi ta'aziyya, in ba shi ba bid'a ne. A ba haka ake ba. Kalmomi ne na rarrashi da tausayawa da ɗebe wa mutum kewa masifa ta same shi. An gane ko? So ana so mu yi wa junanmu. Ita kuma wannan kalma ta rarrashi ana yin ta kafin a binne gawa, ana yin ta a makabarta, ana yin ta a gida, ana yin ta akan hanya, ana yi a shago, ana yi ta waya, ana yi ta rubutu, duka. An gane ko? Yawa, ba wai mutum idan ya gaishe ka kafin a binne gawa ka zo kana kwafa cewa bayan an binne bai maka taziya ba. Dan wasu sun ɗauka cewa kafin a binne wai ba a taziya. Ah, ba ya riga masifa ce ta riga ta faru. Ai masifa ce ta riga ta faru. Ah, to zakar da kai ne ko yankan layya, balle a ce in ba a lokaci kaza ba bai yi ba. Gaisuwa ce da rarrashi. Haka a makabarta ne ce a tsaye fa a makabarta. Babana ya rasu a makabarta ya mun taziya, ban ga idansa ba. Ya je makabarta ashe? Ya yi wa babanka babbar gata, ai yayi komai. Ai yayi komai. So mu dinga mu ɗauki abin da sauƙi. Akan hanya ko ce ta waya ya mun taziya, ta waya dan walakanci. Mu ɗauki abin da sauƙi, abin da ya faru ya riga ya faru. So a girmama yi maka ta'aziyya ko a ajiye yi maka ta'aziyya a yadda kake buƙatar ta ba zai canza komai a hukuncin Allah ba. So abin da ake buƙata shine mu kula junanmu wajen ɗebe wa junanmu kewa. Duk abin da mutum zai maka, duk hanyar da mutum zai bi don ya ɗebe maka kewa, ya rarrashe ka, ya nuna maka yana tare da kai akan musibar da ta same ka, to wannan shine abin da ake buƙata insha Allahu ta'ala a matsayin ta'aziyya kuma gaisuwa. Malam ya ce wa bakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala almayyiti wa qala innaha rahmatun ma'a annahu la'ana an-na'ihata wal mustami'a. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yayi kuka alal mayyiti akan mamaci, yayi kuka wa mamaci, wa qala kuma ya ce innaha rahmatun, ya ce ai tausayi ne, ma annahu la'ana an-na'ihata wal mustami'a, tare da cewa ya la'anci anna'iha mai ihun mutuwa, wal mustami'a da wacce ta kasa kunne ita kuma dan jin wannan ihun. To akwai bambanci kenan tsakanin kuka da ihu. Kukan mutuwa shine kukan zuci da kuma zub da hawaye.
Idan kukan zuci ne da zubar da hawaye, wannan kuka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yi. Ina labarin yaro da na yi ɗazu, wadda ‘yar shi ta aiko a sanar da shi yaro ga halin da yake ciki, ya aika mata taziya. Da ta matsa ya je, sai ya je shi, sai aka ɗauko yaro sai aka miƙa masa. Da ya riƙe yaro sai ya ga yadda yaro yake ƙoƙarin wato fitar rai, yake cikin wato magagi na mutuwa. Annabi alaihi salatu wassalam tausayi ya sa sai ya zub da hawayensa. Wani cikin sahabbai ya ce, "Ah, ya ma'aikin Allah, kuka kuma?" Saboda shi ya san an hana kukan mutuwa, da haka sai ya ɗauki karatun gaba ɗaya, an hana kukan mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, innaha rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Yace ayya, ai wannan shine tausayin da Allah ya sa a cikin zukatan bayinsa kadai, kuma Allah yana jin kan masu jin kai a cikin bayinsa ne. Allah yana tausayin masu tausayi ne cikin bayinsa. Wanda ba shi da tausayi, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Da haka sai zama wannan kukan tausayi ne. To idan mutum ya yi kukan tausayi, wannan babu komai. Manzo sallama an ga ya yi irin wannan kuka wa Sa'ad ibn Mu'adh, Sa'ad ibn Ubada, afwan, Sa'ad ibn Ubada. Manzo sallama ya masa irin wannan kuka, zubar da hawaye. Haka yayi wa ɗanshi Ibrahim, har yake cewa innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana. Sai ya ce wa inna ala firakika ya Ibrahimu la mahzunun. Lallai ido zai kwaranyar da hawaye, zuciya za ta yi bakin ciki, amma ba za mu faɗa da harce ba sai abin da zai yardar da Ubangijinmu. Lallai muna cikin damuwar mutuwar rabuwa da kai Ibrahim. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yana kukan mutuwa, amma kuka na zubar hawaye, kukan zuci, ba kukan tsala ihu ba. Jama'a an fahimta? Kuma ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallama yake cewa inna Allaha la yu'adhibu bi dam'il aini wala bi huznil qalbi, walakin yu'adhibu bi hadha aw yarhamu, fa ashara bi yadihi ila lisanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki baya azabtarwa da hawayen ido ko da damuwar zuciya idan masifa ta samu mutum ko mutuwa. Kadai Allah yana azaba ne sanadin harce ko ya rahama. Yawa, harshen mutum shi zai kai shi zuwa ga wuta, kamar da harshen mutum yana iya kai shi zuwa ga aljanna. Sannan mutum yana iya abin da Allah Maɗaukakin sarki zai bar shi ƙarƙashin ganin damarsa, ya yi abin da ya cancanci ya azabtar da shi, ya ga dama kuma sai ya masa rahama. Don haka kukan hawaye baya ja azabar Allah, amma kuka na harshe to wannan yana ja fushin Allah da azabar Allah. Wa in kana hadisin da malam ya kawo cewa Annabi sallama ya la'anci mai ihun mutuwa da kuma mai sauraro, hadisin malamai sun ce hadisi ne da'ifi, amma sai dai hadisin Abu Malik al-Ash'ari zai goye masa baya, ya zame masa shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa guda huɗu cikin al'ummata to suna daga lamura na jahiliya, la yatrukuna hunna, ba za su bar su ba, sai ka samu a kowane lokaci akwai masu aiwatar da irin wannan, kuma jahiliya ce. Sai ya ce alfakhru fil ahsabi, alfahari da dangantaka, tun ya dinga jin shi dan gari ne, wancan bako ne, dan wancan kabila ne, mu ne yan gari, ku ne warware. Ana yi har yanzu ko ba a yi? Ana yi, ana yi. Da ya ga fassa ya ce ka ga baki sun shigo, yanzu wannan dan garin nan ne zai mana takara? Ya ce wai kabila ne, kai kuma me? In ji Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Ce wai Bahaushe ya raina duk wani yaran da ba Hausa, sai ce wai wane, wai wane, wai kabila ne. Ce to Hausa taka mece ce? Sannan wa ta'anu fil ansabi, da suka a dangantaka, suka a dangantaka, ce ai wane yan sana'ar kaza ne, ai wane su.
Su 'yan sana'ar kaza ne, wane su kaza ne, ana kaskantar da dangantakar mutum, shi ana nuna shi ba ɗan kowa ba ne. Walistisqa ibn nujum, da kuma roƙon ruwa ta hanyar bugun taurari, wan niyaha, da kuma ihun mutuwa, kururuwar mutuwa, duk al'amura na jahiliya. Almuhim a nan wato za mu fahimci cewa shi wannan anniyahar kenan haramtaccen abu ne, shine ihun mutuwa. An danganta zuwa ga mace saboda mata sun fi da wuya kaga namiji yana ihu an yi mutuwa, amma har yanzu za ga mata ne masu ihun mutuwa. Yana da hatsari sosai, an haramta. Wakala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa zurul qubura fa innaha tudhakkiru bil akhirati, rawahu Muslim. Manzon sallama ya ce ku ziyarci kaburbura domin za ta tuna muku lahira. Kaburburan za su tuna muku, suna tuna wa mutum lahira. Muslim ya rawaito. Wato wannan umarni ne amma ya biyo bayan hani ne. Akwai lokacin da manzon sallama ya hana ziyartar kabari gaba ɗaya saboda irin hatsarin da ke tattare da kaburbura a irin yadda aka baro rayuwar jahiliya. Kuma yanzu ga mutane sun rarrasu masu falala, an zo an shiga musulunci, an san darajar musulunci, ga wane yayi mutuwar shahada, ga wane yayi kaza, ga wane yayi kaza. Ƙarshe za a zo inda burbushin fahimta ta jahiliya a dinga zuwa ana wani abu akan kabarinsu. Manzo sallama sai ya haramta. Da ya ga sun nutsu sun fara fahimtar addini, sun san meye shirka, sun san hatsarinta, to shine sai ya dawo da dokar ziyartar makabarta, amma sai ya hana mata. So da su mata ba kasafai mata suka cika kiyaye doka ba. Ko yaushe mace sai ana tsaye a kanta ne fa take yin daidai, amma ita ka batta da irin hankalinta da iliminta da imaninta ta kiyaye daidai, to abu ne mai wahala. Ita kullum sai ana taranta, ana tare can tare can. To idan aka sake su aka ce su je su yi, to ba lallai su iya kiyaye dokokin ba. Da iliminta ma mace sai kaga tana ƙetare dokoki, ba kamar namiji ba. To sai aka halatta wa maza, sai aka ci gaba da haramta wa mata. Wanda Salma ya ce Allah ya la'anci mata masu ziyartar kaburbura da kuma waɗanda suke riƙawa ainihi suke riƙan kaburbura wato masallatai, wuraren sallah, kuma suke riƙan kaburbura wuraren sanya fitilu na girmamawa, sanya masa haske yana wani yalki yana waye, ce kabarin wane ce mai wancan danja mai bulu da waye din. Wannan duk haramtaccen abu ne. Da haka ku maza ku ziyarta, amma ban da mata. Ku je kwa ƙara tana lahira, sannan kuma kwa musu addu'a, suna da buƙatar addu'ar ku kuma har ilau, wanda suke kwance cikin kaburbura suna buƙatar addu'a. To amma mata banda su a ziyartan ainihin wato kaburbura, saboda fitina da za ta iya biyo baya idan mata za su ziyarci kaburbura. Ziyartar makabarta ta tabbata sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga 'ya'ya maza, domin Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbata yana ziyartar makabartar Baqi'a, ya je ya yi musu wato addu'a. Sannan kuma haka Annabi alaihi salatu wasallam yakan ziyarci makabartar shahidan nan na Uhud domin ya je ya yi musu addu'a. A ziyartar makabarta ba ta da wani lokaci takamaimai da shari'a ta ƙayyade ko rana da shari'a ta ƙayyade. Wasu sukan sunnanta a sati, sukan mustahabbantar a sati, wasu kuma suna ganin cewa a'a, ziyartar makabarta wani abu ne da ya danganta da shagulgulan mutum. Lokacin da mutum ya gama cewa duniya ta ɗau hankalinsa ya shagala da yawa, to sai ya tafi makabarta ya je ya yi ziyara. Wal'alla ya iya farfado da ainihin wato, da ya iya farfado da abin nan ɗinsa da imaninsa. Wayan baghi liman zaraha an yaqula, ya kamaci wanda ya ziyarci makabarta ya ce: Assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiquna wa yarhamu Allahu almustaqdimina wal musta'khirina nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Wannan malam ya harhaɗo ne, babu wata addu'a a haka yadda ya kawo ɗin nan. Ya harhaɗo daga wasu abubuwa ne. In ka ce assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku masu wannan gida mummunai, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya so muna tafe, wa yarhamullahu almustaqdimina wal mustaakhirin, Allah ya ji kan wanda suka riga zuwa da wanda suka biyo baya.
Nas'alullaha lana wa lakumul afiya, da mu da ku duk muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Allahumma la tahrimna ajrahum, ya Allah kar ka haramta mana samun ladan su, wala taftinna ba'dahum, kar ka fitine mu a bayan su. Waghfir lana wa lahum, ka gafarta mana da mu da su. Nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Sai ya maimaita wannan. Wato wannan duk musamman daga faɗin nas'alullaha lana wa lakumul afiya can na farko, wannan an rawaito shi riwaya ɗaya ta ziyartan addu'an ziyartan makabarta. Idan mutum ya shiga da wannan zai fara ya musu addu'a, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Malam ya ce wa ayyu qurbatin fa'alaha wa ja'ala thawabaha li muslimin nafa'ahu dhalika, wallahu a'lam. Duk wani aiki na ibada fa'alaha da mutum zai aikata, wa ja'ala thawabaha li muslimin, ya sanya ladan wannan aikin ga musulmi, nafa'ahu dhalika, wannan aikin zai amfanar da shi, wallahu a'lam. Malam ya ballo magana mai girma. Abin da malam yake nufi a nan shine duk abin da mutum yayi wa mamaci na aikin lada, yayi masa kyautar ladan, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa, zai amfana da mamacin. To amma wannan babi ne mai faɗi gaskiya. Abin da ya tabbata a sunna shine ana iya yi wa mamaci addu'a, ana iya yi mashi sadaka, ana iya yi mashi umra, ana iya yi mashi hajji, an gane ko? Amma sauran ayyuka, sannan ana iya mashi azumi idan ya bar azumin bakance bai yi ba. Duk wannan ya tabbata a sunna. Amma a yi masa sallah a bashi ladan, a karanta alkur'ani a yi masa kyautar ladan, a yi wani azumi na musamman a yi masa kyautar ladan da sauransu, ba waɗannan abubuwan da muka ambata ba, akwai saɓani mai girma tsakanin malamai akai. Sai dai saboda ƙurewar lokaci ba zai yiwu mu shiga cikin wannan al'amari ba, dai mu kiyaye gwargwadon abin da ya tabbata ɗin a sunna: addu'a, sadaka, umra, hajji da kuma azumin bakance. Abubuwa guda biyar su babu saɓani a kansu wanda na sani. Allahu ta'ala a'lam. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.